بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما نرينك وإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Ana dai wannan sunan da muka faɗa tun farko cewa tana ba tarihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da wannan kafirai, yana faɗa suna faɗa, da yake an kawo tarihin annabawa kafin shi, to shugaba ya kawo nasa, don kullum haka Allah ya saba, in ya kawo tarihin annabawa suka wuce to sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi shugaban su. To wannan suran gaba da sautin radi tana magana kan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbatar da samuwan Allah shi kai cinta bauta masa subhanahu wataala, da gaskiyan manzon Allah shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙaryata ƙaryace ƙaryacen da kafirai suke yi akan aikan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ta faɗan abubuwa har suka inda suke cewa ai to yanzu shi annabin ma ba harkan annabta ya dame shi ba, harkan auratayya yake. Tun da ya dawo gari mu su Yahudawa suke faɗa, a tun da ya dawo Madina kawai sai aure aure kawai yake yi, aure aure kawai yake yi. Ba haka ya kamata annabi ya zama. Ya kamata annabi ne a gaishe wajen bautan Allah isa saƙon Allah, amma sai aure yau gobe aure yau, wannan ba haka annabta yake yi ba. Sai Allah ya ce ai ba haka ba ne, ai mun aiko annabawa kamun kai rata san min qablika waje Allah lahum azwajan wa zurriya. Su ma annabawa ka aiko kafin kai mun sanya musu suna da mata suna da 'ya'ya. Annabi Sulaiman alayhi salam yana da matan aure da yake da aura 300, yana da bayi 700, mata 1000 ƙarƙashin sa shi kada Annabi Sulaiman alayhi salam, da yake lokacin ba haramta yawaita yin matan ba a shari'ar su. Haka annabi babansa Annabi Dawud yana da mata 100, yana da koyangi 300, baban Annabi Sulaiman da Annabi Dawud. Haka dai ba abun kunya ba ne kenan don annabi ya yi aure, ai ba kuma a cikin kamala ne ma a same shi da iyalai da yaya, cikin kamala ne shi. Amma shi manzon asali na muka magana jiya, gaba ɗaya matan da ya aura ma gaba ɗaya, wato gaba ɗayansu wayanda ya aura suka tare 11 ne, su ma ko ba zauna tare ba. Don sai da aka ji radiyallahu anha ita kadai ta zauna shekara 25 ba ta da kishiya. Daga baya ne ya yi aure, ko duk wanda za ka samu akwai hikiman auren. Wata ce bayar Allah an kashe mijinta wajen yaƙi ya yi shahada, to maimakon ta koma cikin dangi ta zama ta iya da rasa imaninta, wannan maza su rufa mata asiri ya jawo ta cikin gida ya aure ta don ya rufa mata asiri, wata yi wa imaninta da danginta asiri sallallahu alaihi wasallam. Duk auren da ya sallallahu alaihi wasallam za ka samu inda muka faɗa jiya cikin hikima aka yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka bayansa Sayyidina Ali alaihi salam, zamanin da yake auren irin manzon Allah sai da Fadima bai mata kishiya ba, amma bayan sai da Fadima ya yi aure da yawa. A shi a Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya taba zama da mata huɗu da kuyangi 17 radiyallahu anhu. Shi Sayyidina Ali ɗansa kan Imam Hassan shi kan ma ya aura ya sake, ya aura ya sake, ya aura ya sake, ya aure mata sun fi 200 shi Sayyidina Hassan ba. Har ma a Kufa Sayyidina Ali ta yi huɗu ba, ya ce jama'a ku daina aurar da Hassan wa 'ya'yanku mata.
Mai yawan saki, mai yawan saki ne, ku daina auren masa da 'ya'yanku mata, yana yawan saki, yana yawan saki. Suka ce a'a mai mu'minina, sai dai in bai nema ba, in ya nema za mu bashi, wanda ya ga dama ya riƙe, wanda ya ga dama ya sake. Ai ya ishe mu wace ɗanka ya aure 'ya'yan mu ai. Saboda haka shi aure ba abun kunya ba ne za a ce an yi ya zama ya rage wa babbar girma, a ƙara wa babbar girma yake yi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haifi ƴaƴa guda shida na faɗa guda bakwai, shida duka sai da kai ta haifa masa su, sai kuma ya yi sadaka, wato bayin shi Allah ya yi su guda huɗu wanda ya yi sadaka da cikin bayinsa. Akwai Sayyida Mariya Qibtiya, akwai Sayyida Raihana, akwai Sayyida Nafisa, akwai Sayyida Jamila. Wannan su ne kuyingin da za su ya sadaka da su. Waka illa bi iznillah. Shi manzon Allah ba shi yake kawo aya ba ai, a Allah ne in ya ga dama sai ya kawo aya wanda kafin suka nema a kawo, kuma in ya kawo su imani ba sai ya halaka su. Da haka ba aikin ka ba ne kawo aya, a illa bi iznillahi, Allah ne ke izinin a kawo mu'jiza ta zo ta zama aya wa kafirai. Likulli ajalin kitab yamhu Allah ma sha ta inda ummul kitab. To sai Allah ya ce wa in ma ne ba zina idum ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kaje muna yin muna maka alƙawari za mu baka nasara, za mu halaka fa wannan, za mu tsantana wasu azaban duniya da lahira da muka faɗa, kar ka samu damuwa ya Rasulullahi. Ai kowane abu lokacinsa in yayi ne za mu yi shi. Wa shi illa inda na kazainu, komai a wajen Allah lokacinsa kawai yake jira. Lokacin baka nasarar na nan, in mun ga dama mu ja kwanan ka mu baka nasara akan ido ga gani yadda ya da domin a tawaffar naka, in kuma ajali ya zo lokacin tafiyanka ya yi ka je, amma dai wannan ba zai hana mu musu abin da muka za mu baka nasara mu halaka su ba. Ai wannan alaika barak, kai dai kai dama wanda ka dora maka isarwa kuma ka isar, ai kanka da muka ka isar da ake da kuma ka isar ya Rasulullahi. Wa alal hisab, mu ko mu ne hukunci, wato sakamako, mu ne masu sakamako in ji Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam tun akan idon nasa Allah ya kama kashin bayan kafircin ya karya da yaƙin Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar 13 a Makka a daddafe a daddafe, ƙarshe ma dai ana neman sa za a kashe ne ya fita ya bar Makka. Har ma da ya zo bayan ga ya ce ya Allah ka sani a bayan ƙasa ba garin da nake so a bayan ƙasa kamar garin kan nan, ba don an fidda ni gari ba zan bar garin ka ba ya Allah, amma Allah suna fidda ni, ni kuma Allah kai inda ka fi so. Ya zo sauka Madina sallallahu alaihi wasallam, jalala a Makka, jamala a Madina. Madina sun yi labarin manzon Allah yana fitowa zai dawo hijira garin su, kullum sai a fito tarya, ba irin yanzu ba ne za a yi waya a ce ga ma gari kaza ga ma ga kawai dai za a fito da ini ana tarya, in ya iso ya iso, in bai iso ba kuma sai gobe ka sake fitowa. Kullum ana haka ana haka ana haka, sannan kawai wani bai hude yana kan bishiyan yana aikin dabinonsa, sai ya hango su manzon kai ga abun neman naku ina zuwa. Aka zo aka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin farin ciki cikin murna, gari ya rikice, kowa na jin daɗi, annabi ya iso, annabi ya iso, annabi ya iso. Ma wanda suka saukar da malami mai koyar da Qur'ani suka ce mu za mu masa masauki, wanda suka kawunansa a dangin babarsa sai su ne masu masauki. Manzon Allah ce ku sake taguwa ta, ita ma kan Umar take tafiya sallallahu alaihi wasallam. Ya zo Quba ya sauka, ya gina masallacin Quba, ya kwana uku a Quba. Ran Juma'a ya tashi shiga Madina sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Juma'a yayi yana kan hanya tsakanin Quba da Madina, akwai wani koyi ana ce shi wazo Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi Juma'a farko a wajen, yayi duban farko a wajen sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa daga nan ma ya nuna wa duniya cewa wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai Makka an koro shi ne, ya fito ya zo Madina, ya zo zai huɗu farko, ya kamata a ce ya faɗi abin da aka masa a Makka. Ya yi huɗuwa ma ya manta ma da mutanen Makka, ba ta su yake ba. Sai yi huɗu yana ba da umarnin irin zaman da za a yi gaba, yan uwantaka, a haɗa kai, a zauna lafiya da juna, yana gina zaman Madina sallallahu alaihi wasallam. Aka zo shekaran farko Da aka shigo, da za a shigo wajen Juma'a, gari ya rikice, samari suna waƙe, ‘yan mata suna waƙe, dattijawa wasu a baya ba. Samari suna cewa a tsala albadru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina ma da lillahi da ayyam maqusi fina jida bil auni al muda jaysatan Madina marhaban ya khaira da sallallahu alaihi wasallam. Su kuma yan mata suna ko suna wa isa sa nanu jawari min bani najjari ya habbaza Muhammadan min jari sallallahu alaihi wasallam. Su kuma da za Muhammad ya Rasulullah, Muhammad ya Rasulullah, Muhammad ya Rasul, har an shiga Madina sallallahu alaihi wasallam. Kaga dan Makka ne za a kashe, Madina ko kamar haɗe shi, kowa kamar ya haɗe shi sallallahu alaihi wasallam. Ta ko da wani tsaya wani je nan za mu masauki, ta je ga da nan ko za mu masallaci sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka fara ginin masallaci, shi da kansa sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan tubali na ginin masallaci. Sahabbai ya ce, Rasulullahi, ka bari mun isar maka, ba sai ka yi ba. Yace a'a, ni ma ina so in yi musharaka daga cikin wannan alheri sallallahu alaihi wasallam. Suna jin daɗi sahabbai suna waƙe suna cewa nanu allazina baya'u Muhammada alal wafa'i ma baqina abada. Manzon Allah sanin shi baya waƙa. A ka'idar an maka waƙa kai ma ka biya irin wannan wakan da aka da shi baya waƙa. A'a, ya wuce ya waƙa sallallahu alaihi wasallam. Amma dai shi ma na wasu addu'a yana cewa Allahumma la kar illa khayr akhirah ala fil ansari wal muhajara. A gina masallaci aka gama sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka zama ta za a riƙa sallah lokacin sallah yayi. Aka yi mitin a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce shawaransa a rinka hura ƙaho in lokacin sallah yayi. Manzon Allah ce ba za mu yanda Yahudawa suke yi ba. Wani ya ce a rinka kada ƙararrawa, manzon Allah ce ba za mu yanda Nasara suke yi ba. Wani ya ce a rinka hura wuta, manzon Allah ce ba za mu yanda Majusawa suke yi ba. Sai aka tashi ba samu matsaya ba. Malamu suka ce wai nan fa tawadi'un manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan kiran sallan da ake yin nan ita ce ya san kiran sallan. To amma wai yana tawadi'u kar a ji a bakinsa, bari ya bari Allah ya koya wa sahabban da kansa sallallahu alaihi wasallam. Da abin da ya faru, wani sahabi da ya kwanta bacci sai mafarkin ya ɗauko ƙaho zai je hura lokacin sallah yayi. Sai ga an ya ce ba zan koya maka abin da ya fi wannan ba, sai ya koya masa wannan kiran sallan da ake yin nan dai. Da gari ya waye sai ya je ga manzo Allah, ya Rasulullah, je na kwanta bacci, kaji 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 kaji. Annabi da gaji ya ce haziru ya haƙƙi, kaji ko wannan bayin gaskiya ne. Wato kenan abin da aka sai da yake, amma abin da Allah ya koya sahabbai ne, ya ce wannan abin gaskiya ne, amma baka da murya kai zai koya Bilal ya fika murya. An koya wa Bilalu, Bilalu ya fara kiran sallah, sai Umaru ya ji, Umaru ya fito cikin mayafinsa ya ce ya Rasulullah, yanzu nan ake koya mai a bacci cewa in lokacin sallah ya murka yin wannan gatu da ake yi. Ai shi kenan wanda ya kinka mafarkin da aka yi mafarkin gaskiyan kenan. Aka fara kiran sallah, ana zuwa sallah, ana halartar masallaci. Shekara ta farko kenan. Shekara ta biyu Ramadan ya kusa. Shekara ta biyu Ramadan ya kusa, sai aka saukar, aka wajabta azumin watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba, ya kuɗaitar da azumin sallallahu alaihi wasallam. An shiga Ramadan, an fara azumi, sai Abu Sufyana ya ɗebo karafka zai je fatauci Sham. Sai aka zo aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga Abu Sufyana ya ɗebo karafka na zuwa fatauci Sham. Tunda sun muku ƙwace a Makka, sun ƙwace muku kayanku da gidajenku, ai ku ma ku je ku rama, ku tare wannan karafka zuwa Sham ɗin nan don ku mai da abin da aka ƙwace muku. Sai ku mai da abin da aka ƙwace muku. Sai Allah yake cewa Abu Sufyan sai ya aika Makka, ya ce ku fito maza maza, ku zo ku tare, ku kiyaye dukiyanku, Muhammadu zai ƙwace dukiyanku, ku fito ku yi gayya ku tare dukiyanku. Sai aka yi gayya daga Makka. Shine Allah yake cewa karauka ne guda biyu, da karauka mai makami da karauka Mai arziki. To amma da ku kun fi so ne ku gamu da karabka mai arzikin, amma shi Allah sai ya shirya ba karabka mai arziki ne za ku kara da karabka ta yaƙin ce. Don me? Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal kafirun mujrimuna. Da abin da sa Allah ya haka don ya tabbatar da gaskiya. Yau kam Allah zai tabbatar da gaskiyar nan, zai ba wa manzon Allah nasara yau din ne masa, yau ka zai ba shi nasarar nan sallallahu alaihi wasallam. A yaƙin Badar kenan. Aka zo aka karan kuwa, manzon Allah ya kwana yana addu'a, ya ce ya Allah, ya Allah, in ka bari fa aka kashe wa'annan bayin naka ba za a ƙara maka sallah bayan ƙasa ba. Allah, Allah, kafin zo ka karawan ma tukunna, manzon sallam ya yi alƙawari da mutanen Madina akan za su kiyaye shi in yana Madina, amma ba su yi alkawarin cewa za a fito yaƙi za su bi shi yaƙi ba. Da haka da aka zo ana shawara, da an fito za a tari karafka mai na dukiyar shi aka samu ta wuce, amma karafka na faɗa ta ɗauko daga Makka, ta ɗauko hanya. Abu Sufyana ma ya aika mu ta ku koma na tsira, suka ce ina, ai ba za a yi abin kunya ba, sai mun je Badar. Wai sun sha giya, ‘yan mata sun musu rawa, a yi waƙe, duniya ta san cewa su ba ragwaye ba ne, ashe jini ke ɗiban su, ba sani ba. Shikenan matsala ta fa ta dukiyan ta wuce, in ta faɗance ta rage, kara za a yi a shiruli ku bani shawara. Wannan sahabi ya miƙe ya yi bayani, ya rasu wallahi, ya rasu wallahi. Sai aka samu duk muhajirai suke magana. Manzara sai gode ya za ce ashiruli. Hallan sahar suka gane, suka ce yanzu kan da mu kake ya rasu wallah, fa innaka iyanata ani ya rasulullah, ya rasulullah, kamar da mu kake lansaru, wallahi mu ma ba ragwaye ba ne, mu ma za mu taimake ka, ba za mu gaya maka abunda mutanen Musa suka gaya wa Musa ba, in zabanta wa rabbuka faqatila fa inna huna qa'idun, za mu faɗi haka ba, sai dai mu ce in zabanta wa rabbuka faqatila fa inna ma'akuma muqatiluna. Za mu gaya maka cewa ka je ku yi yaƙi ka iya kai da Allah, mu kuma za mu zo mu taimake ku mu yi yaƙin tare da ku mu ma. Yace wallahi ya rasulullahi, kaga wannan kogi in kace mu faɗa shi, wallahi sai mu faɗa shi. Kuma ya zo ya kwantar da hankalinka, da za a kashe mu akwai wayansu a Madina suna nan suna shirye, ka koma su baka goyon ba ka isar da aikin Allah ya rasulullahi. To kenan an yanke shawara faɗa za a yi kenan. To shine fa aka zo manzon Allah yana addu'a, yana addu'a sallallahu alaihi wasallam. Sai dina Abubakar ya zo na mai masa da wato mayafinsa, mayafinsa ana faɗa saboda addu'a, ya Rasulullah, ai Allah ya karɓa, ai Allah ya karɓa, ai Allah ya karɓa. Ikon Allah, a wata riwayar ma aka ce manzo Allah ya ce da kai gaskiya Allah ya karɓa, ai wane ma ga inda zai faɗi, wane ma ga inda za ka yi, duk manyan manyan kafin manzo ya duk za a kashe su a wannan yaƙin da za a yi, tun ba kara ba sallallahu alaihi wasallam. Shine fa Allah kuma ya aiko gudumawa mala'iku 1000. To nan ne fa a kare kashin bayan kafirci. Ba kafiri a duniya, ba a taɓa yin kafiri kan Abu Jahali ba, ba taɓa ba. Wai ai da yake ba a taɓa annabi kan annabi Muhammadu ba, ai dole kafiri dukan kafiri kenan, tunda annabi ya fi kowane annabi, shi ma dole kafiri ya fi kowane kafiri kenan. Saboda Fir'auna da ya ga halaka neman imani yayi, Jibrilu ne ma ce na ga zai musulunta, sai da na ɗafi laka na cika a bakin zan ba kare musulunta ya samu, ya san Allah zai iya masa gafara, ya san Allah zai iya masa gafara, sai da fitar laka cika a bakin ma ya samu ya tuba saboda abubuwan da yayi, saboda ka san yayi rashin kunya wa fadan Ubangiji subhanahu wataala, su Jibrilu ba su yafe ba, saboda haka ɗai ƙasa ya buga a bakin sa kan ma Allah ya yafe masa. To amma shi Abu Jahal, Abdullahi ibn Mas'udin kuma ma ne, wato me ake ce masa irin wada ne, baya iya shiga yaki, shi dai yana zaune ya gani ana yi saboda wada ne. Da aka gama sai ya ce ya Rasulullah, ni ma ka mun izini shiga kun samu rabona, ni ma in shiga cikin wanda aka kun samu zan ƙara sani an samu rabona. Annabi ya ce bismillah. Yayi sa'a ko sai ya samu Abu Jahl jina jina bai mutu ba, ya sami jina jina an gama da ya ya mutu, ai mutum ba. Sai ya ce Abu Malakam kai ne haka? Ya ce eh kai ne haka.
Amma wata ran sai Abu Abdullahi Mas'ud din ya taɓa yin karatu a Ka'aba don kafin ji Qur'ani, shi ya fara ji da kafin Qur'ani. Abu Jahl ya mare shi a kunne sai da kunnen sa ya jini. Amma ya manta da wannan. Kaji irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki halin manzon Allah na tausayi. Ba mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mala'iku suka gudawa su kawo azaba ta Allah shi Yesu ba. To shi ma ɗauki wannan karatun manzon Allah da ya ga abin cikin wannan da kamata kawai ya karasa shi, sai ya ce haka kaza ba, to yanzu ba za ka musulunta ba kafin ka mutu, in je in gaya manzon Allah shi cewa ai kafin ka mutu ka musulunta. Ka ji shi abin da yake koyar da haka, wai musulunta ya zama sahabi kafin ya mutu. Sai ya ce ina ai shi yanzu ma ya ƙara kin Muhammadu, a'udhu billahi. Lokacin da Fir'auna yake neman imani, shi kuma lokacin kafirci yake karuwa saboda kafirci ya kai kafirci. Shi kenan sai ya ƙarasa shi, ya ƙarasa shi, ya gama da shi. To amma kuma ba zai iya ɗago kan saboda kuma ma ba zai kan ma masa ne ba ɗauka kayan manzon Allah ba. Sai ya sa zare ya ɗaure kunnen Abu Jahali, sai ya ja kan kirra ƙasa, sai kunne ya ta jini, ya ta jini kafin aje gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na gani sai ya ce hadihi bitilka, ya ce ka tuna ta ma ne ka kunne ke jini ko yau kai ma ka rama, shi ma ga kunnen na jini yanzu, shi ma yau kai ma ka rama. To amma dai Abu Jahl ne da yau gashi ya lalace, ya Allah ya kunyata shi, ya yau ga Ibn Mas'udin ne da ya mara jin nan ya ɗauro kansa yana ja a ƙasa. Ai lalle Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi nasara, ya yi maganin makiyansa kam. Aka kama 70, aka daure, aka kashe 70, aka zuba su a rijiya. Manzon Allah zai akan suna kiran su, wane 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 wane, ni dai alƙawarin da Allah ya mun na zai bayi nasara a gashi Allah ya cika mun alƙawari, yau kan ya bayi nasara akan ku. Ku kuma Allah ya alƙawarin zai sa ku a wuta, ni dai nawa alƙawarin ya zama gaskiya, na kuma ya zama gaskiya. Suka ce ya Rasulullah, ai ba sa jinka. Yace ai ba ku bi su jina ba, kai ba su yi mai, ba ku bi su ake sai dai su kai ba su yi mai, amma ba ku bi su jina ba. Da aka dawo Madina sallallahu alaihi wasallam, an kawo wani mutum 70 a ciki har da baffansa Abbas wanda aka kamo sallallahu alaihi wasallam. Abbas ya zama ɗan gata, ya san mai gidan gaba ɗaya shi baffansa ne. Da haka da daddare kawai sai kama nishi, yana nishi, yana nishi, yana nishi. Manzon Allah daga gida yana jin nishin baffansa, sai ya fito ya ce kai, daurin da aka yi wa wannan kamun nan ya yi tsanani, a ji a sassauta musu, nishin baffana ya hana ni bacci sallallahu alaihi wasallam. Da safe zai to ai ya kamata ba a zo a yi hukunci a kansu, me ya kamata a yi? Shine ya kira taron sahabbai a zo a yi shawara, me ya kamata a yi da su. Shine sayyidina Abubakar shi kullum mai sauƙi ne, sayyidina Abubakar shi kullum mai zafi ne. Yace ya Rasulullah, Umar ke ya ce ya Rasulullah, ni shawara na ka bani wane na in yanka, ka ba wane wanen sa ya yanka, ka ba wane ma wanen sa ya yanka, duk wanda yake dangi ka ba shi dan uwansa ya yanka shi, ƙasa ta sha jinin makiya, ƙasa ma ta ji daɗi ya Rasulullahi. Abubakar ya ce ni ga sai ba haka ne shawara ta ba, ni shawara ta mu yanka wasu fansa, abin da za mu fansa za mu gina sabon garin mu nan da shi. In kuma akwai wanda ya iya karatu da rubutu a cikin su, to ya koya yara ƴaƴa go yaran Madina 10 rubutu da karatu, shine fansansa. To ya ba da shawara, manzon Allah ya zaka kata wani sadin sayyidina Abubakar saboda halin sa na sassauta sallallahu alaihi wasallam. Shi kullum in abu ya zo to ya fi ɗaukan mai sauƙi akan mai zafi, halinsa ne kowa sani sallallahu alaihi wasallam. To amma kar kuma ya ɗauka Umaru kuma ya ji bai ji daɗin cewa sha ba ɗauka ba, duk sai ya yabe su tukunna kafin aje. Na ce Allahu akbar, haka Allah yake, yana da bayinsa guda biyu a sama, kullum ɗaya na cewa a tsananta, ɗaya na cewa a yi sauƙi. Yana da bayinsa biyu a ƙasa, kullum yana cewa a tsananta, ɗaya na cewa a yi sauƙi. Misalinka ya kai Umaru kaman annabi Nuhu ne, rabbi ya ta'azimar kafirai da yaran yayi ta addu'a kafirai Allah ya halaka su, ko kuma Annabi Musa da yake ba addu'a shi ma Allah ya halaka shi.
Yace kai ko misalin ka Abubakar, misalin ka kaman Annabi Ibrahim ne. Shi yana cewa wa man tabi'ani fa innahu minni wa man tabi'ani fa inna ghafurur rahim. Ko kuma Annabi Isa alayhi salam yana cewa Allah kai in tu'azim fa innahu ibadu wa inna anta azizul hakim. To ai kaga ai kowa da manyan bayin Allah. Wannan yayi kama da Nuhu da Musa, wannan yayi kama da Isa da Ibrahim. Kaga duk cikin su ulul azmi su suke. Amma sai manzo Allah ya ɗauki na sayyidina Abubakar din aka ba da fansa. Ko da yake malamai suka ce Allah kuma sai ya zo ya goyi bayan sayyidina Umaru, ya ce wa ya ce aka yi fansa, wa ya ce aka yi fansa, me ya kun zo ku yayyanka su kasha ta shajin su ta more, ba don akwai haɗa kaya da ku ba, da wani da zabi da ku. Manzo sallam da ayoyin suka zo sai yana hawaye, Abubakar ma yana hawaye, Umar ya same suna kuka, ya ce me ya same ku kuna kuka? Ni ma in abun ya haɗa da ni ne mu yi kukan tare, in kuma bai da ni ba in taya ku kuka. Annabi ya ce ai Umaru, yau da Allah zai saukar da azaba a nan kai kaɗai za ka tsira. Ai abu shawaran da ka bayan nan wannan haka Allah ya ce ai, har Allah ma haka Allah ya ce ai. Ma yanzu ka ce Allah ya wato wai an yi 50-50 ne, manzon Allah goyi bayan Abubakar, Allah kuma goyi bayan Umaru, kowa dai an goyi bayan sa kenan. Don ƙarshe Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya yi ma Allah ya yarda. Kai ma duk abin da manzon Allah ya yanke akan wannan abun, duk abin da manzon Allah ya Allah ma ya goyi bayan, duk abin da manzon Allah ya yi Allah ma ya goyi bayan wannan sallallahu alaihi wasallam. Dan da aka zo kan Abbas din, dalilin musuluntansa kenan, aka ce ya ba da dukiya, ya ce shi bai da dukiyan da zai bayar. Annabi ya ce ba kai ba, sai ka biya naka ma ka biya na Aqilu. Sai ya ce to shi bai da dukiya, in dai ba yana so ne duk ya tattaro abin da ya mallaka ba ne ya zo ya sai da biya, ya koma yana bara a Makka, a ce gaban masa na bara, ban masa na bara, in ba haka yake so ba sai dai shi ba abin da zai biya. Wanda ya ce haba haba ya baffana, haba ya baffana, ba da za ka fito ka cika tukunya da kuɗi ka je ka ɓoye ba, ka kira Ummul Fadli ka je ka nuna ta inda ka ɓoye, ka ce mata ga wannan za ku je ku yaƙi Muhammadu, yaƙi ba sani ba ko za a dawo ko ba za a dawo ba, in ka dawo ku reni ƴaƴanku da shi, in baka dawo kuma ta rena muku ƴaƴanku da shi. Haba babba, a cikin wannan kuɗi da ka tara don an ɗebi wannan abin da ake zai me aka rage a ciki? Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai musulunta. Yace daga ni sai in faɗi muka yi wannan, da in faɗi ita baka labari, amma kan muna can Maka kana nan Madina, wallahi Allah ne ya sanar da kai manzon Allah. Sai musulunta. Amma kuma ya ce sai ya biya kuma dai duk da haka sai da ya biya fansa ma bayan ya musulunta radiyallahu anhu. Aka zo kan akwai mijin yarsa, aka zo kansa shi ma ya ce shi bai da komai, sai ya ɗauko wani hankicin ya ce sai dai wannan ba na iyalinsa. Manzo Allah ya ƙawata ce ayya ita ba na ta banni, ita ba na ta na babar ta ce Khadija. Na sai manzo sai tuna Khadija, sai tuna Khadija, ayya ita ba na ta banni, na ta Khadija, ayya ita ba ta ya ko gani ya so da wannan kai. To shikenan sai shi aka sallame shi kuma. Saboda haka nan dai aka karye kashin bayan kafirci ka an gama da shi, yanzu ba sauran ƙarfi a Makka, duk wanda za a ce wane ne an gama da shi a Badar. Abu Sufyan da ya gudu da karaukan nan shine kadai yanzu shine zai kuma zuwa ba Makka. Akwai shi Abu Lahabi, shi ya kasa zuwa ma saboda cuta a kan hanya, cutar ma ta kai shi ma ta kashe shi. Yau wani cutar da ba a ma iya zuwa kusa da shi, duk wanda shi ma zai haɗu da cutar, sai dai daga nesa aka yi ta tura shi da sanda aka masa kabari shi ma. Duk da Allah ya kada kashin bayan kafircin gaba ɗaya, lallai Allah ya nuna masa ya cika alkawari. Karshe kuma aka zo fatu Makkata ma gaba ɗaya, Allah ya ƙwace garin Makka ma gaba ɗaya danka a hannunsa, ya ce yau sai abin da kai, sai abin da manzon Allah ya yi a Makka. Ya zo ƙofar ɗakin Ka'aba ya sa biya ya kiran sallah, yana gode wa Allah, yana cewa alhamdulillahi allazi anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ce mun gode wa Allah da ya cika alƙawarinsa yau kam, ya karya ƙashin bayan kafirci, Ya taimaki bawansa, ya karya rundunar kafirai, kai ya gode wa Allah. Ya ce mu haɗu a Safa, mu haɗu a Safa. Dan sai ya fara kiran da wanda ya fara isar da aika. Aka je aka haɗu a Safa. To ga fa yau gari ya dawo hannun manzon Allah, yau fa sai abin da yayi. Suka taru, suka taru, ya ce ma za ta wani fa'ilin bikum, yau me yake zama zan yi da ku? Suka ce alqurba, alqurba ya rasulullah, abun kai ina da karim talaka daga daga kana kadi. Suka ce ya rasulullah, ya alqurba, alqurba ya rasulullah, ya rasulullah, ka dubi zumunta, ka dubi zumunta, kai dan babba ne ji, kai babba ne dan babba, ka dubi zumunta, mun tabbata Allah ya bibita ga kanmu kan mun san wannan kan mu ya kuskure, shi ke ku je na yafi sallallahu alaihi wasallam. To shine fa daga nan ya dawo Jarana, ya ɗauki umra, ya je umra, ya kuma ya sa shugaba a Makka, ya kafa malami mai kantarwa a Makka, ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta 9 ya zo maganan zai yi aikin haji. To sai ya zama lokacin aikin hajjin ana yi hadda kafirai suna yi. To sai jin kar ya zo ya ga ana dawafi tsirara, sai ya ji nauyin zuwa wannan, sai ya so sai Abubakar ya wakilce shi ya jagoranci aikin hajjin. Daga baya kuma aka sakar da arziki cewa daga bana ba da kafi ya zo aikin hajji ma gaba ɗaya, ma kafiri gaba ɗaya sai ya zo kaban ma gaba ɗaya. Shikenan sai ya so sai na Ali karamallahu wajahu da ayoyin halinka da sabbai bayan Allah, halinka da sabbai bayan Allah. An shirya za a yi sallan asuba, sai na Abubakar an yi sauro sai za a sallan asuba, sai ya ji kukan taguwar manzon Allah, sai ya ce ku dakata, ku dakata, me yawa ta kai bayan mu, manzon Allah ma ya sake shawon zai zo aikin hajji, mu jira ko shine yake zuwa yanzu ya mana sallah. Sai ga taguwar manzon ta zama ba shi ne akai, sai na ne akai. Duk da haka dai halinka da biyayya manzon Allah, sai ya ce to yanzu ka zo daga baya, da ni ne aka sa jagoran tafiya, to da ka zo daga baya yanzu an fasa ne, an canja, yanzu kai ne jagora, ka zo ka sallan asuba. Ka ji bayan Allah. Ya ce wa Sayyidina Ali, kai ka zo daga baya, hukuncin da yake kai da ni ne jagora a tafiyar, ban sani ne daga baya da ka turo ka an canja ne, kai ne jagora ka zo sallah asuba, ta kana kan aikin ka, ni ma aiki na aka bani, wayansu ayoyi ne aka ce yanzu in karanta a filin Arfa da ran mai da za a yi. Su ne suka yi daga bana ba a yadda kafi yanzu aikin haji ba. Har ma Allah ya musu wani albishir wanda ba na suke cewa wannan ya isa aya cewa zuwan kafirai a lokacin kaman Makkan kaman kasuwa ce, shigowar baƙi shine suke samu su samu kaman kasuwancin su lokacin suke tara kasuwan shekara. In an zo baki ko aikin hajjin nan, to wanda suka yi sayayya suka yi sayarwar nan shi za a ajiye a daji har baɗi kuma. To yanzu an ce kafin zai zuwa, da haka an rage wa zuwa aikin haji kenan, da haka mai yiwuwa kasuwanci bai samu kenan. Sai Allah ya ce fa in kuntum ailatan fa sai dukkan fadli insha, in mun yi tsoron talauci, Allah ne mai azurtawa, da sanu Allah zai azurta ku cikin farlansa in ya ga dama. Malamai suka ce ashe man fetur da ake samu yanzu albarkacin annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka samu fetur a duniya. Kamar shi ne aka zo aka mayar, domin duk man fetur da ake samu a duniya yanzu a nan jaziran dai nan yake, sai wanda ya yi suka samu irin mu da muke kusa, amma dai ainihin man a nan wajen yake, su ne masu man kam. Da haka yanzu in ka zo ka tafi ƙasashen OPEC na duniya, za ka samu duk ƙasashen wannan jaziran su ƙasar Laraba wannan su ne manya a ciki, saboda man nasu ne. Ashe duk wanda ya samu ya samu a kaya ne, saboda wannan an riga cewa Allah zai wadata wasu masa ya ga dama, shi ne yau za su da abin da duniya ne masa, sai Allah ya sa shi a wajen su zama sun samu arziki. Kuma alhamdulillah kowa ya je ya ga dai arziki kam Allah ya bayar, ya cika alƙawari, nan ma Allah ya ba da arziki a wajen. Shi kenan manzon Allah ya dawo gida sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 10 kenan ya je aikin haji da kansa sallallahu alaihi wasallam. Nan kan fa an share waje kenan, ba kowa ma a wajen, daga shi sai sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Lalle Allah ya nuna masa abin da yake so, yau kam ya zo aikin haji ne, amma ba kowa a wajen, daga shi sai sahabbansa, shekara ta 10 kenan. Ana ta fa innaka fa inna ma alaikal balag, daman kana ka isarwa ne Rasulullah wa annal hisab. Lalle Allah kuma a bayan sa ma haka Allah ya cika alƙawari, ya ta kare kashin bayan kafiran dai kullum aka kara manzon Allah da su ne da nasara, kullum aka kara manzon Allah shi ne da nasara. Har Abu Sufyan ma ya faɗi haka gaban manzon Allah, Da ne ya ce masa yanzu Abu Sufyan baka yi dodo ƙarya ba ne? Ce Allah sai dodo, wallahi wannan dodo ƙarya ne kam, kullum muna karawa da kai amma kullum kake da nasara, wallahi Allah ka ne gaskiya. Lalle dodo ƙarya ne, ai kana wace wata mu yi nasara wa ko da dai da gangan ne, amma kullum kake da nasara, lalle Allah ka ne gaskiya. Kuma bayan nasa haka sayyidina Abubakar a zamanin sa an samu masu ridda, sayyidina Abubakar ya bi su gaba ɗaya dawo da su radiyallahu anhu. Bayan nan sai na Umar da ya karɓa ayyukan futuhat manyan daulolin duniya gaba da Umaru ya je karya su, ya dawo da duk suka zama ƙarƙashin daular musulunci a lokacin. Su a fasa duniya gaba ɗaya gaba ɗaya suka dawo ƙarƙashin daular musulunci a lokacin zaman sai Umaru radiyallahu anhu. Haka dai kullum ai Allah ya manzo Allah alƙawari kullum zai bashi nasara, ko yana gani ko da bayansa kullum jama'ansa su ne masu nasara. Wannan ya malahum galibuna.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا مؤقب لحكمه وهو سريع الحساب.
A yi wani an na ta kusa mai tarafiya wallahi kula ma ga lokacin wa sarihu hisab. To su wayannan kai su gani ba ne yanda muke yanke kasan su ba manzon Allah, nan sun musulunta sun zama kasan manzon Allah, nan sun musulunta sun zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su gani ko wani bai su aya ba. Na ta da nan kusa mai tsaya muna yanke ƙasar ta gefe gefen da muna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zama jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yakum, ai Allah shine mai hukunci. To Allah ya riga ya hukunta wannan, shi kuma Allah ya yi hukunci ba a fil cewa baka yadda za ka afil gaba ba wannan la mu'aqiba li hukmi, in ya hukunci dole hukunci zai ne hukunci dole, ko ka ki ko ka so ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan hukunci Allah shine za a yi dole. La mu'aqiba li hukmi wa sari'ul hisabi, kuma shi mai gaggawan sakamako ne subhanahu wata'ala. Yanzu nan ne an masa zai kama subhanahu wata'ala. In ya ga ya jinkirta, ba wai ya jinkirta don ba zai iya ba ne, a'a yana jinkirtawa ne zuwa lokacin kamawa. In lokacin kamawa ya zo zai kama subhanahu wata'ala.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار.
Wa makaru makra wa kar makaru zakani fa illa al-makru jami'a ya ma ta zuko nas fa sai ga lan uqbad da. Lalle ga sun yi makirci, sun yi manzon Allah makirci iri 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 iri. To amma ya sula ka damu, ai wanda suka riga su ma sun irin wannan makirce makircen, ba an je zai zika makarhun ba cewa an ƙawata su makircin da suke yi ne, to amma ga ƙarshen su yadda ya zama ai wa kan makara zai min qablihim, lalle wanda zai gasu su ma kafin suka riga su sun yi nasu makircin makircin, amma dai falillahi makru jami'a, ai duk makircin mai makirci makirci na hannun Allah ne. Duk yanda ai wai abin da ake kira makirci fa, ka shirya mutum mugunta bai sani ba, to me za ka shirya manzo Allah bai sani ba, Allah sai bai sani ba, ai komai na wajen Allah shi yake tafiyar da kayan subhanahu wataala. Bai la maku jami'a ya alama ma ta ce kullu nafsin, duk wata rai a wanda kai duka Allah ya sani me za ta yi in lokacin ya zo, ya za ta yi shi, abin da ma ba za ta yi ba Allah ya san ba za ta iya yin sa ba, duk Allah ya san wannan. Ya wata kullu nafsin wasu alamar kafiru lam yuqaddir, amma dai da sanu shi wannan kafiri, wato an ce kafiri a nan dukkan kafirai kenan, saboda akwai riwayan a wasu alamar kuffaru kafirai a nan jinsin an ce alkafiru jinsin kafirai kenan, da abin da ake kuffaru kuma jami'in kafirai kenan. Wasu alamar kafiru liman uqbaddar, da sanu shi wannan kafiri ko wannan kafiri wajen cewa wai ƙarshe mai kyau kan nawa ne ne, shin ƙarshe mai kyau na su masu makircin nan ne kafirai ko kuma na sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ai an karanta wani a baya wane ne suke da husnul ma'ab, wato wal aqibatu lil muttaqina, ko kuma yanda aka faɗa a baya cewa tilka uqbal ladina taqaw, da aka faɗi aljanna aka yi zayin aljanna, tilka uqbal ladina taqaw, amma uqbal kafirin nar, ai an san dai shi kafiri kan wuta zai tafi, shi mumini shine mai zuwa aljanna. To da sanu kafiri ma abun zai bayyana masa ya gane wane ne mai tsira lokacin da nadama ba ta da amfani. In an je lahira zai gani Yana gani, yana gani wanda ya rana a duniyan nan suka yi imanin nan, sai ya ga su sun tsira sun tafi aljanna. Shi ko duk abin da yake tinkawa da shi bai amfane shi ba, an tura shi wuta. Shi yasa wata aya ma take gaya mana ba a sanin wanda ya ci jarrabawa sai an je lahira. Rayuwar duniya duka jarrabawa ce, jarrabawa ake a rayuwar duniya, sai an je lahira tukunna. Ga wannan gungu zai shiga aljanna, ga wannan gungu zai shiga wuta. Allah ya sa ka cikin masu shiga aljanna, to nan ne za ka gode wa Allah ka ci jarrabawa. Allah ya samu daga ciki. Faman zuziya anin neri wa yake jarrafa karfas, lalle wanda aka kiyaye shi fada wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan za shi za ce wannan ya ci zaɓe, ya ci jarrabawa kenan. Saboda haka a nan duniya duka in ka kama wajen gaskiya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle ka tabbata ƙarshe yayi kyau kenan. Wa sayar ka da magba dai kai kana nan wajen wanda kashi zai kyau kenan. Jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kan kafiri ai su uddin ne nasa, ba wasu uddin ba ne, a shi kafiri kan su uddin ne. Ƙarshe makomar kyau ne ta tabbata masa, Allah ya kiyaye mu.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul fa qul bila shahidan bani wa bainakum wa ma indahu ilmul kitab. To an dai ƙarshe sura ta zo kenan, an yi jayayya kaji kafirai suna faɗa, manzon Allah na faɗa, kafirai suna manzon Allah na faɗa, kowa ya gane gaskiyan manzon Allah, ya gane ƙaryan kafirai. To amma duk da haka tunda ba su samu sa'a Allah ya buɗe imanin su sun yi imani, sun yi imani ba, to yanzu kan kawai dai ba hujja, kawai dai jalasta mursal. So dai shi ga duk da aka yadda ba, kai ba annabi ba ne, kai ba manzo ba ne, ba hujjan dai, amma dai yadda ba, lasta mursalan. Allah zai ga musu qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Ya Rasulullah, ka gaya musu Allah ya isa shaida tsakanina da ku, tunda Allah ya shaida ni manzon sa ne, Allah ya shaida ya aiko ni manzon sa ne, sannan mala'iku sun shaida ni manzon Allah ne. Lakin Allah kada ma zai ga wal mala'ikatu yashhaduna anzala bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna, cewa Allah ya shaida lalle kai manzon sa ne, shi ya sani cikin sanin sa ne ya aiko ka, kai manzon sa ne, ko dukkan mala'iku ma sun shaida kai manzon Allah ne. A wani waje aka yi ulul ilmi, har malamai ma su ma sun san kai manzon Allah ne. Duk wanda yake da ilimi kowane iri ne, in dai ilimin ya kai ilimi, to ya tabbata manzon Allah manzon Allah ne. Sai dai wani abu hana shi imani ba. Duk ilimin da ka zama ka kware a kai, in dai ilimin ya kai ilimi. A nan wa man inda ilmul kitabi, duk wanda ya san attaura da Linjila, duk da Allah ya aiko, ya tabbata manzon Allah ne, don sunansa ba ya zo a cikin ɓaro-ɓaro. Don Allah yake gaya mana cewa Annabi Isa sai da ya kawo sun Annabi Muhammadu, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmu Ahmadu. A shekarun sunansa na rubuce cikin littafinsu da kamanninsa da komai nasa. Wani sahabi da yadda da Azra'i Salami ya ce, sai na Umaru ne ma ya ce masa, Allah yana cewa kun san manzon Allah kaman yadda kuka san 'ya'yanku. Yace wallahi na san Muhammadu fiye da na san ɗana, don ɗana kama shi ban san yadda yake ba, amma Annabi Muhammad tun kan haife shi na san garin da za a haife shi, na san shekara nawa zai Allah ya aiko shi, na san shekara nawa zai a garin da aka haife shi, na san garin da zai karo koma, na san shekara nawa zai a wannan kafin karo koma, don na san wannan kafin a haife shi. Ya jama'a ɗana ban san wannan ba, ashe na fi sanin zama kai da san akan yana da san ɗana. Ko don haka suke alal kitabi. Wani sahabi yake ba da hikaya a Madina, akwai wani Bayahude yana wa'azi, yana cewa lokacin annabin ƙarshen zamani yayi, yana wa'azi wa mushrikai, lokacin annabin ƙarshen zamani ya zo zai bayyana, kuma nan garin ne garin da zai dawo ya kaure ya dawo, za mu haɗa kai da shi mu yaƙe ku. Yana gaya mushrikai haka.
Sai aka tambaye shi, aka ce annabi ya ce ƙwarai kuwa lokacin sa ne ba yayi. Sai ya dubi taron da aka taro wajen wa'azin da yake yi, sai ya ga yake sai ya ga ni ne shekaru na suka fi na kowa kasawa. Sai ya nuna ya ce in wannan yaro ya girma zai gan shi. Ya ce ikon Allah, manzon Allah ya kaure ya dawo garin, shi malamin bayahudan da yake wa'azi shi ma da ransa. Yace na ga manzon Allah, na gane shi da wa'azin da malamin nan yayi, na je na yi imani. Sai na bai samu malam, malam ya ba kai imani ba, ga mutumin da ka ba mu labarin sannan fa ya dawo, shi ne gashi nan shi ne. Sai ce ba shi ba ne, saboda rashin rabo. Ashe sun san cewa manzon Allah manzon Allah ne, sai dai na gana su musulunta. Shine Allah yake manzon Allah yake, Allah yake cewa manzon Allah ya faɗa nan, kul ga ila shaidan bani wa bainakum, ai Allah ya isa shaida, ya ishe ni shaidan cewa ni manzon sa ne, ko kowa bai shaidan Allah ya shaida, shaidan Allah ta ishe ni, wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa inda ilmin kitabi, duk wanda yake da ilmin littafi ko na attaura ko na Linjila ko na qur'ani, kai duk wanda yake da ilimi ne ya tabbata manzon Allah manzon Allah ne. Irin wannan zamanin namu, duk wanda ya san ilimi ma na rayuwa, in dai ya kai masaniya ilimi, zai tabbata manzon Allah manzon Allah ne, sai dai yake. Wani kafiri na ga ya rubuta a rubuce, ya karanta, yake cewa wai irin yadda zamanin nan ya lalace, ya kai za sa a gaba, da za a samu mutum kamar Muhammad ya zo wannan zamani, da zamani ya yi kyau. Na ce Allah sarki, ai bai sani ba, ai Muhammad din shi ne na har wannan zamanin, an bar karantarwarsa ne abu yake lalacewa, da za a kan karantarwarsa lafiya lau, zamanin sa ne har yanzu sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kowa ya san manzon Allah manzon Allah ne, sai dai wani abu ya hana shi imani, amma manzon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da wani ilimi, duk wanda Shehu yake cewa duk wani babban da ya kai a san shi a duniya, to ya tabbata manzon Allah manzon Allah ne, sai dai wani abu ya hana shi musulunta ba, ko tsoron dangi, ko tsoron kai kujerar da yake koyawa ba, dai wai yana shakkan manzon Allah manzon Allah ba ne, ya tabbata manzon Allah kan manzon Allah ne. Amma inda ilmin kitab, kowa ya san cewa manzon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ai ya ishe ka dai a ce maka kamar da magana muka yi jiya, shekaransa 40 bai taɓa zuwa makaranta ba, amma ya ce a zuwa ɗauki ilimi, ya ba da labarin kafin halitta ya ake da aka zata ya aka halitta, ya ba da labarin Adam ɗin farko ga yadda aka yi shi, gwagwarmayan da aka tsakanin Adam da mala'iku ya faɗa, gwagwarmayan da aka tsakanin Adam da shaidan, Allah na magana shaidan na magana, duk annabi sallallahu ya faɗa. Kai zuwansa a janna annabi ya faɗa, kai sauko shi ƙasa annabi ya faɗa, cikin farko da aka yi a bayan ƙasa annabi ya ba da labari, kai gawan farko da aka fara yi a bayan ƙasa annabi ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba da labari dukkan annabawan da Allah ya aiko ɗin nan, ga abin da suka, abin da suka ce, wanda aka ce musu. Ya ba da labarin aihuwa yadda ɗan adam yake zama a ciki, mani, gudan jini, gudan tsauka, a masu zai gado dan adam, daga nan a laftawar nama jikinsa, daga nan a zuwa hura masa rai, daga nan a haife shi. Kullum yana ba da labarin yaya da an rasa ma a gano shi dan adam kan ina ne farkonsa. Wani filosof wai zai bincike ya gano dan adam ina aka fara dan adam, wai sai ya gano dan adam biri ne, wai dan adam biri ne, ya zo gari, jelan ta yanke, sannan ya koma inda ake ganin. Sannan malamai suka ce a wannan ka ai kurafat ne, kurafat ne. In aka ce yanzu yaron da aka haifa jariri, ba ma ganin sa jariri ba, mu gani kuma ɗan shekara 1, mu ga ɗan shekara 10 har zuwa 15 ko, to ai in haka ne sai mu ga biri ya fara zama ɗan adam, jelan ta fara yankewa, har a haka ga gashi ya kuma zama gashi duk sai a ga sai din haka har can ana gani. To ina suka yanke? A shekariya ne kenan, kame kame ne. Manzon Allah ne ya zo ya ba da labari na gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Adamun farko ga yanda aka yi shi, matansa da aka zo yin da ga yanda aka yi ta, haka da ƙarinsa aka ɗauka aka ƙera masa sai da wajen ta tsere masa kewa.
Da aka zo ƙasa aka faɗi yadda mu yadda ake samun mu kuma kullum tarihi ilimi haka yake tabbatarwa. Kullum aka da aka yi sikanin aka duba ɗan adam a cikin mahaifa in wata ɗaya za a gaya maka irin yadda manzon Allah ya ba da labari, haka za ka samu ilimin zamani ma ya binciko a lokacin wannan halin yake ciki. In ya shiga 42, in an ya shiga lokacin sai ya baka labari yadda manzon Allah faɗa nan fa haka yanzu ma wannan abun haka yake yadda manzon Allah faɗa cikin mahaifan nan. Wai dan Allah shi wannan kan in manzon Allah ba annabi ba ne, ina ya samu wannan karatu sallallahu alaihi wasallam? Ashe dole manzon Allah manzon Allah ne, kowa ya san manzon Allah manzon Allah ne, sai dai wani abu ya hana mutum imani sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu ya gyara duniya, ya gyara duniya. Waɗansu sun ɗauki ɓangaren gyaran nasa na rayuwa da yake Allah ya wasu imani ba, suka riƙe wannan. Cika alƙawari koyarwar manzon Allah ne, gaskiya koyarwar manzon Allah ne, tausayi koyarwar manzon Allah ne, adalci koyarwar manzon Allah ne. Sai ka samu waɗansu ƙasashen ba ƙasashen musulmai ba ne, amma sun ɗauki waɗannan halayen na manzon Allah don saboda a samu jin daɗin rayuwa, an kokoyi manzon Allah ta nan. Saboda mun shi ya zo ya gyara duniya gaba da sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dai ashe kowa ya san manzon Allah manzon Allah ne, yadda muka faɗa a karatunmu na baya cewa kamar dai gobara ne tashi a ɗaki, kana da akwati guda biyu, ɗaya akwatin ɗan dubu dubu ne a ciki kuma akwatin katako ne, ɗaya akwatin kuma coins ne a ciki kuma akwatin ƙarfe ne. Da Allah wani zaka runguma kai waje da shi na katako ko? To ashe kenan ilimin addinin nan shine malamai suka mai da hankali a kansa, amma ko wanda suka ilimin nan su tabbata a ilimin nan zai wata manzon Allah manzon Allah ne. Duk abin da suka samu sai sun yi bincike, sun yi bincike, sun yi bincike, sai mu samu tun shekara 1400 manzon Allah ya ba da labarin a wani sau gano yanzu. Ai lalle manzon Allah manzon Allah ne. Saboda haka dai mun gode wa Allah da ya samu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dogon tsakani, dogon lokacin bayana Allah ya ɗauka ya ba mu ba, wai sun zo zamanin da samu ba, amma mu ga lokacin yayi tsawo, ga shekaru tsakanin da nisa, ga tsakanin ƙasar da ƙasa ma an yi nisa, amma da yake muna da rabo a wajen Allah, Allah ya ɗauka ya ba mu. Zaka sai mu tsaya da gaske, mu sa ko mu ciza abin da yake hannun wanda manzon Allah zai mai da shi ɗin nan, ba tsira sai shi. Mu riko da malaman mu, shehunan mu suka dora mu kan wannan hanya, Allah ya saka mu da alheri, su ne jagororin mu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu da alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na.
Kama da sai tambayoyi.
Na.
Wanda ta fara da tambaya irin tambayar fatan malam Allah ya ƙara masa lafiya. Wani shi ne tare da iyayensa a garin su.
Na.
Ya tare da iyayen uwa da uba a garin su.
Na.
Sai ya bar garin ya koma wani gari.
Na.
Da kuma gari suka da halin ya ya yi hali.
Na.
Sai iyayen wai suka ce ya kamata ya yi aure.
Na.
Suka buga suka buga sai ce su masa.
Eh.
Su masa.
Na.
To sai iyayen suka yi.
Na.
Wani abu da ke tambayar ma sun masa aure da yarinya, sai suka haɗu da yarinya a kasuwa, bai san da ba ta san shi ba.
Eh.
Suka yi zuwa cikin banza har ta kai ga ya ta zuwa hotel da suka yi lalata.
Eh.
Wai to sun gane wai mai ya ce ko bai ba.
To, nan malamai sun yi ta magana a kai, wani suna maganan cewa saboda lokacin da suke yin nan a niyyansu ba aikin, suna niyyan yin aikin banza ne, to kuma niyya ake dubawa.
Tambayar nan ba.
To amma wasu malam masu sauwaƙewa kuma suka ce a tun da daman asali akwai aure tsakaninsu, to sai a dubi wancan ɓangaren. Duk dai akwai saɓanin malamai a kai, wani suna ganin cewa tun da lokacin da suke yin wannan lalatar, niyyar da suke a zuciyarsu kowa da niyyar lalata yake, ba da niyyar kwanciyar aure suke yi ba, to wannan shine ake duba ciki. Wani kuma suka ce a tunda akwai sai ya ɗauki hukuncin kaman an sa mutumin da ya tafiya halal dam, In an kashe shi ba komai, saboda haddon ne yake tafiya, da sai a mai da wannan kamar tun da dama akwai tsakanin su, sai a kawar da haudi, a kawar da haddi saboda shubha. Sannan za ya ce ido zai bi shayi masadatu, in dai haddi zai zo da ya samu wata shubha kuma ka kantanta, a kawar da haddin, a kawar da haddin saboda wannan shubhan da aka samu kuma ka kantanta.
Allah ya saka da sai wani ke tambayi yana yi malam da fatan Allah ya kara mana lafiya.
Na.
Shi ne kafara ta kama da biyan azumi.
Na.
Sai kuma rashin lafiya ya bai biya azumi ba.
Na.
Ana tafiya da tafiya bai iya yin azumi ba.
Na.
To wai zai iya ciyarwa a madadin jiya ko kuma ba ta ciyarwa?
Ciyarwa sai in ka gagara yin azumin ne aka ce ka ciyar. In dai za ka yi azumi, in za ka yi azumi to azumin za ka yi. Ana so a ɗanɗana maka ka ji zafin karya azumin da kai na farilla. Kuma malamai suna cewa fa wai da za ka yi azumin wata biyu ma baka biya rana ɗin Ramadana ba, ka yi azumin wata biyun na kafaran, to wai kamar dai a ce ne wake naman talaka, ba ka ake cewa ba, wake naman talaka. Da Allah ko mintin wake zai kai wanda ya ci nama jin daɗi? Ko buhu aka dafa na wake zai kai nama? To haka ashe kenan wannan ba kawai dai an yi ne abun da zai kasa, amma ba za ka iya biyan rana ta Ramadana ba. Da wannan wanda suke kiyasi cewa kowane awa 12 Ramadana yana da sirrin Lailatul Qadri. Kowane awa 12 na Ramadana yana da sirrin Lailatul Qadri da ya ba watan girma. To Lailatul Qadri kuma khairun min alfi shahrin. Ashe in za ka iya yin azumin wata fiye da wata 1000, to shine kwana ɗin Ramadana. Zai yi azumi fiye da wata 1000? A kowane shekara akwai Ramadana a ciki, shi ne daban ne zaka ban da aka yi azumin fiye da wata 1000 kenan Ramadana shigo tsakani. An samu wannan kuma cikin kantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya ce manzon Allah ya karya azumi da gangan da azumi da rana Ramadana. Annabi ya ce ka je ka yi azumin wata 2. Ya je azumin wata 2 ya dawo. Annabi ya ce ka je ka ƙara azumin wata 2. Ya je ya ƙara ya dawo. Annabi ya ce ka je ka ƙara yin azumin wata 2. Yana cikin yin azumin wata 2 na uku ne sai ya rasu. Sai manzon Allah ya tambaya ina wani mai biyan azumi? Aka ce ayya Rasulullah ya rasu. Ya ce ayya ya mutu bai biya rana ɗayan Ramadana ba, wata shidan da yi mai ɗayan Ramadana ba. Saboda haka mai da hankali a daina wasa da azumi, a daina wasa da duk abin da zai kawo maka karya azumi, ka nisance shi, ka kiyaye azumin ka. Ɗaya ɗan zawa ka yi rana ɗayan Ramadana ba, in kai wata ba baka biya ba.
Allah ya saka da kai. Tambaya na biyu shi ne mai tambayoyi masu gudun bai. Wai shi ne da jama'a da iyayen suka gane cewa shi maye yana cin mutane, sai iyayen suka juya masa baya suka ci da shi, sai kwanta rashin lafiya, ya yi jinya, ya yi jinya, sai da ya shekara 9 yana kwance ba lafiya. Wai suka ga ganin sa har ya yi jinyarsa har ya samu ya warke. Wai to sai ya maka ta yi juya masa baya ba ruwansa da su.
A to ai su iyaye umarnin Allah ne musu biyayya. Wala taqul ma uffin, duk abin da suka maka su ai su iyayenka ne. Kai ko dokan da Allah ya baka, ko magana mara daɗi ma kar a ji ka furta baba ko mama. Uff, karaman magana mara daɗi, uff ita ce karaman magana ta yi ƙarshen magana ta yi ƙarshe, wato karama shi ne ta uff. To Allah ya ce ko ita ya ga baba da mama. Saboda haka ai kai umarni Allah ya baka dole yi musu biyayya, dole ne wajibi a ko me suka baka kan dole ka musu biyayya, dole ka musu biyayya kai kan. Ballantana maganar mai ta ma wani abu wanda yake ba da hujja a kansa, dukkan mai kame ne za a yi ba shi za ba shari'a, saboda ba hujja.
Allah ya saka da kai. Da tambaya na ƙarshe yana cewa da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wai me bambanci tsakanin ummul kitab da lauhin mahfuz?
Na
Me bambanci tsakanin ummul kitab?
wayansu malaman suna cewa lawul mahfuz shine ummul kitabi, kamar wasu suna cewa ma duk suna haɗe ne. Lawul mahfuz wal isbatin Wato shi ran mahfuz din yana da fiska biyu. A wani fiskar da yake ta wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, to shi wannan shine Ummul kitabi wanda ba a canza komai a cikin sa. Tunda Allah ya ce wa kalamu ta rubuta ma kana ko ya ga ta rubuta, to wannan haka yake. Lokaci ne kawai zai yi bayyana sai ya bayyana shi, ba a canjawa. Amma shi na gefen da yake ba mala'iku suke ɗaukar umarni ta wajensa shine na mai wal isbati. To shine shi za a ga wannan ya canja. Lokacin da mutum yake kafiri, Allah ya kiyaye, su a wajen kafiri wasan cewa musulmi ba ne, amma shi a wancan Lawhul Mahfuz an san cewa kafiri ne zuwa lokaci kaza, bayan lokaci zama musulmi. Amma su wayannan mala'iku ba san wannan ba, sai bayan ya kowa musulmi ne sai ma ta canja, sai a ce musulmi ne kuma. Amma shi wancan baya canjawa, shi wa isbati shi nan ne yake canjawa, ya gani kamar da makaranta jiya, yan wallahi ma ya sha wa sabbit. Shi ne a nan ma isbati na ake samu, amma inda Ummul kitabin nan shi baya canjawa, kaza mun ba ne suke kiransa wannan, kamar abu ne wanda Allah ya riga ya zartar da shi, dole zai faru. Irada ta riga ta bi ta kai. Shi yana misalin sa abun kaman gini ne. Eh, shi architecture mai zane, ilimin abun na cikin kwakwalwansa, ya riga ya san nan za a yi ɗaki kaza, ga falo kaza, bayan gida kaza, ka duk ya riga kwakwalwar ta riga tana da wannan. To wannan ilmu kenan. Sannan sai ya zo sai ya zana shi a zane ga yadda ake so a yi shi, to ya fito irada kenan. Sai a zo wajen aiwatarwa, kudura kenan. To kullum haka abun yake. Allah iliminsa ya san komai, abun da za a yi shi da yadda za a yi shi da abun da ba za a yi ba da yadda ba za a yi, duk Allah ya sani gaba su, iliminsa ya ta'alluki don subhanahu wata'ala. To sai a miƙa wa irada, ita kuma ta zartar da abun da ake so a yi, ya ake so a yi shi. To yin ta sai su tura wa kudura, ita ta zartar. To kullum haka mai yake tafiya shi dai wajen Allah, kullum haka abun yake, baya canjawa. In ya ga wajen mawal isbati ne ya za a gani wani hadisi ya ce maka wani kaba'in ba abin da ke mai da shi in ba addu'a ba. To Allah a wancan Ummul kitabi ai riga aure cewa abu kaza zai samuwa ne zuwa lokaci kaza, zai yi addu'a Allah ya amsa masa, Allah ɗauki abu. To amma mawal isbati a abun kawai za a gani lokacin, sai a ga ya addu'a sai Allah ya ɗauke. To wannan shi nan wannan ya sani. To wannan lokacin mala'iku wasan Allah ne yake wanda sanin wancan ne subhanahu wata'ala, saboda ya zama kamar yadda faɗa shay ilmihi illa bima sha'a subhanahu wata'ala. To haka abin suke tafiya. Allah ya saka wa Shehu da alheri.
Akwai masu roƙon addu'a da yawa masu wurin
Dan mai buƙata na alheri Allah ya biya mana, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya.
Sun zo ziyara daga wurare daban-daban.
Na
Baki sun zo ziyara daga wurare daban.
Allah sarki, Allah ka bi ziyaransu. Sun zo ziyaran Shehu ne, shi ko Shehu in ka zo ziyaransa ko ka same shi a gari ko same shi ko ka same shi yana wajen tafiya, ka zo dan Allah ne. Allah da ka zo domin san Allah ya ganka, ya ga ziyaranka, Allah ka bi ziyaran naka. Ziyaran da ziyara ne saboda Allah. Shi wani abu ne wanda yake, wato wani abu ne wanda yake wani zubo samu mu Allah ya ba mu ziyara saboda Allah. Cewa wani hadisin na cewa kaga dan uwanka cikin soyayya kana shauki ya fi ka shekara kana kallo a masallacin manzon Allah na Madina. Sannan manzon Allah yana faɗa cewa in ka zo ziyarar dan uwanka kana hanya, za a tsare ka a hanya, mala'ika zai tsare ka a hanya. Yace wajen wa za ka je? Zan je ziyarar waye na ne. Me ya haɗa ku da shi? Zumunta ne na jini ko na kasuwanci ko na abu don Allah? To ka shaida Allah ya gafa saboda wannan ziyarar da zaka je. Saboda haka abubuwa wanda suke manyan balle ziyarar irin wannan manyan bayan Allah waliyai, Allah ne kadai ya sa abin da ake samu a ciki, sai mai rabo yake samu. Allah ka bi ziyarar sa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan muku Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ta wani kwanansa, Allah ya kara masa yadda nasara da ɗaukaka da ƙarfin jiki, Allah ya damu da shi lafiya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya duka Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara masu lafiya, duk ga zuwa Allah ya biya mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara masa soyayyar manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah yake ba wa ali a wannan watan Allah ya ba mu, abinda Allah yake sada bayi salihi a wannan watan Allah ya sada mu da shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bi azumin mu, ka bi ibadu mu, ka addu'o'in mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran mu Allah mana gafara kurakuran mu, Allah mana gafara, Allah mana gafara, Allah mana gafara a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.